Karfe 8 ce agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalubo akan mitoci 26.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamar sake saduwa ga muhimman karin labaran duniya na wannan lokaci. A jamhuriyar Niger, wani mummunan hari da mayaka masu ikirarin jihadi suka kai a wata kasuwa da ke yankin Tera ya yi sanadiyar mutuwar sojoji da dama. Za ku ji cewa kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an samu karuwar aikata laifukan safarar ɗan adam a faɗin duniya. Akwai mu ɗauke da labaran wasanni. Ga kuma labaran yadda muka sami su. Akalla sojojin Nijar 100 ne suka mutu bayan wani mummunan hari da mayaka masu ikirarin jihadi suka kai wata kasuwa a yankin Tera ranar Talata kenan, wanda ya kuma hallaka fararen hula kimanin 50. Ahmed Abba ya duba mana labarin.
Wannan hari na ba sabon baya auku ne a ranar Talata a wani ƙaramin gari na Shatuman da ke kusa da Tera a yammacin jamhuriyar Nijar a wata kasuwar mako-mako. Bisa al'ada dai jami'an tsaron Nijar na gadin wannan kasuwa da ke tara jama'a sosai a duk mako domin kare al'umma da dukiyoyinsu, saboda kasuwanni na daga cikin wurare da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ke harara. To sai da cikin wani yanayi kamar hari ne da aka tsara, gungun mayaka masu ikirarin jihadi waɗanda yawansu ya ninka na sojoji ɗauke da manyan makamai akan babura suka mamaye ƙauyen ba tare da wata wata ba, suka kewaye kasuwar tare da buɗewa sojojin wuta. A cewar majiyoyin tsaro da likitoci, akalla sojoji 90 ne suka mutu, sai kuma fararen hula kusan 50 da harbe-harben ya ritsa da su. Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin wannan hari, amma yankin Tilaberi da ba shi da nisa da Yamai na cikin yanki da ke kan iyakar ƙasashen uku, wato Burkina Faso da Mali, inda ƙungiyar ISIS a yankin Sahara ke da ƙarfi. Hukumomin jamhuriyar Nijar ba su fitar da wata sanarwa kan wannan hari mafi muni da ƙasar ta taɓa gani cikin watanni 6 ba.
A gaida Ahmed Abba. Dakarun ƙasar Mali da kuma sojojin haya na Rasha Wagner kenan sun kai wani samame a ranar Talata akan iyakar ƙasar da Murtaniya. A yayin wannan farmaki dai an kama mutane kusan 15, galibi 'yan ƙasar Murtaniya. Shugaban jamhuriyar Benin Patrice Talon, wanda wa'adinsa na biyu ke karewa a watan Afrilun shekarar 2026, a jiya ranar Laraba kenan ya naɗa wasu daga cikin magoya bayansa da mukamin ministoci guda 12 da aka zaɓa daga cikin abokanin siyasa. Shugaban ƙasar ya kirkiro da kwamiti na musamman na masu ba da shawara da mukamin minista ta hanyar doka a watan Janairu, amma ba a naɗa waɗannan mambobi ba sai bayan watanni 11. An samu dakatarwa ko kuma ɗaukewar manyan turakun lantarki a Najeriya, wanda shine karo na 12 da ƙasar ke fuskanta a shekarar nan da muke ciki. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya haɗa mana rahoto a kai.
Hukumar da ke kula da manyan turakun lantarki ta Najeriya ta ce an samu saukar manyan turakun lantarkin ne da ƙarfe 2:09 agogon ƙasar na ranar Larabar da ta gabata. Ta ce ta dukufa wurin yin aiki domin dawo da turakun lantarki da suka ɗauke. Wannan ne karo na 12 tun daga farkon 2024 da muke ciki da ake fadawa cikin duhu a Najeriya sakamakon saukar manyan turakun lantarki. A ranar 4 ga watan Fabrairun 2024 ne aka fara samun saukar manyan turakun lantarki a bana. An kuma ƙara samun ɗaukewar turakun lantarkin a 28 ga watan Maris. Har wa yau a ranar 15 ga watan Afrilu an samu ɗaukewar lantarkin. A ranar 6 ga watan Yuli ma manyan turakun lantarkin na Najeriya sun sauka. A ranar 5 ga watan Agusta ma an sake samun makamanciyar wannan matsala. Har wa yau a ranar 14 da 19 ga watan Oktoba an sake fuskantar katsewar lantarki a Najeriya. Yawaitar ɗaukewar lantarkin a watan da ya gabata ya sanya gwamnatin ƙasar kafa wani kwamiti na ƙwararru da zai lalubo bakin zare kan matsalar.
A gaida Karibullah. A Kamaru, wani rikici na kabilanci da ya barke a karamar hukumar Goba da ke Marwa, kabilu na zargin juna da satar shanu wanda ya sandiyar mutuwar mutane bakwai, sai dai har yanzu ana ci gaba da zaman ɗarɗar, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da Lorwani Shehu Usmanu ya aiko mana daga Garwa.
A makon nan ne wani mummunan faɗan ƙabilanci ya ɓarke tsakanin ƙabilun Masa da Muzai a lardin Arewa Mai Nisa sakamakon zargin juna da satar shanu. Vuksu Tairiya shine hakimin Gobo.
An kira ni aka ce ana kone-kone a cikin gari, nan take na yi kira ga matasa da aka yi zuciya nesa, tsakaninmu akwai auratayya. Bayan nan na kira shugaban ƙaramar hukuma muka je, ko da muka isa muka tarar da gawawwakin wasu a kwance.
Tuni gwamnan Marwa Mijin Yawa Bakari ya isa wurin don shiga tsakani.
Dukkanmu abu ɗaya ne, zuwan Turawa ne suka raba kanmu. Ina roƙo da ku haɗa kanku, kar in sake jin wani ya tada hankalin kowa. Kuma a shirye nake na ga na tabbatar da tsaron lafiyarku da dukiyoyinku.
Et l'intégration nationale.
Dim Fanguda, masanin ɗabi'u da al'adu a jami'ar Marwa, ya ce sai gwamnati ta yi da gaske.
Massa et Mosé s'affrontent.
Musai da Masa ƙabilu ne da ke zaune tsakankanin Kamaru da Chadi, kuma sun daɗe suna kai ruwa rana, to amma irin wannan ba su taɓa yi ba. Dole sai gwamnati ta tsaya, in ba haka ba ko an sasanta su, abin ba zai ƙare da wuri a cikin zukatansu ba.
Dramatique.
Yanzu a iya cewa komi ya lafa. Rikicin da ke zama irinsa na farko tsakanin ƙabilun ya yi sanadin mutuwar mutum bakwai tare da jikkata da dama, sai dai ana ci gaba da zaman ɗarɗar musamman a ƙauyukan Gobo da Masakuweta da Bugudu. Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International a jiya Laraba ta buƙaci ƙasar Mozambique da ta kawo ƙarshen murƙushe masu zanga-zanga da kuma zubar da jini. A wani rahoto da ƙungiyar tana mai cewa mutane kusan 110 ne aka kashe a zanga-zangar da ta ɓarke a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a watan Oktoba. Rikicin ya ɓarke ne a ƙasar tun ranar 9 ga watan Oktoba, wanda jam'iyyar Frelimo mai mulki ta sanar da lashe zaɓen, amma jam'iyyun adawa suka yi fatali da wannan sakamako. Taɓarɓarewar tsaro a wasu ƙasashen Afirka na ƙara gurgunta ci gaban da ake samu. Ministan harkokin wajen Jibuti ne kuma ɗan takara a ƙungiyar tarayyar Afirka, Mahmud Ali Yusuf, ya yi gargaɗi a wata hira da ya da kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP. A cikin shekarun nan dai an yi ta samun juyin mulki a Afirka, lamarin da ya jefa al'ummar yankunan cikin damuwa da ɗimuwa sakamakon yadda sauyin yanayi ke ƙara ta'azzara musamman a waɗannan yankuna. Habasha ta ɗage haramcin da ta sanya wa wasu ƙungiyoyin kare fararen hula a ƙasar guda uku da ta dakatar da su bayan saboda son zuciya, in ji ƙungiyoyin a jiya Laraba. Gwamnati ta umarci cibiyar ci gaban hakkin demokradiyya kar da ƙungiyar kare hakkokin ɗan adam a Habasha da ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da su dakatar da ayyukansu ne a tsakiyar watan Nuwamba bisa zarginsu da kaucewa bin dokoki na ƙasar a hukumance. Dan adawar ƙasar Cote d'Ivoire Charles Gude, wanda shari'a ƙasa da ƙasa ta wanke shi daga laifukan cin zarafin bil'adama, ya buƙaci shugaba Alassane Ouattara a jiya Laraba da yi masa afuwa domin ya samu damar bayyana a zaɓen shugaban ƙasar na watan Oktoban shekarar 2025. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an samu karuwar aikata laifukan safarar ɗan adam a faɗin duniya sakamakon dalilan da ta ce sun haɗa da tashe-tashen hankula, matsin tattalin arziki da kuma aukuwar bala'o'i masu alaƙa da sauyin yanayi. Nura Ado Suleiman ya haɗa mana rahoto a kai.
Laifukan na safarar ɗan adam sun ƙaru a sassan duniya ne zuwa kwatankwacin kashi 25 cikin 100 fiye da abin da aka gani kafin barkewar cutar corona a shekarar 2019, a cewar rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya. Binciken da ya gudana a tsakanin ƙasashe 156 ya nuna cewar an samu ƙaruwar yawan yaran da suka fada hannun gungun masu safarar mutane zuwa kaso 38 daga kaso 35 da aka samu a shekarar 2020. Alƙalman baya-bayan nan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar sun nuna cewar har yanzu mata ne suka fi yawa wajen fadawa cikin ƙangin na safarar mutane da kashi 39 cikin 100, sai maza masu kashi 23, yara mata kuma kaso 22, yayin da yara maza ke da kashi 16. Rahoton ya kara da cewa babban dalilin da yasa ake safarar mata manyansu da ƙanana shine tilasta musu shiga karuwanci da kaso 60 cikin 100, sai kuma bautarwa. A ɓangaren maza kuwa, manya da ƙanana, batun tilasta bautarwar ne ke kan gaba a tsakanin dalilan da ke sanya yin safararsu.
A gaishe kan Nura Ado Suleiman. Kungiyar IS ta ɗauki alhakin kai hari na ƙunar bakin wake a jiya Laraba wanda ya sanadin mutuwar ministan kula da 'yan gudun hijira na gwamnatin Taliban Khalil Ur Rahman a Kani a birnin Kabul. Labarin mutuwar ministan da wani shafi mai suna Site Intelligence Group, wata ƙungiya da ta kware wajen sa ido kan shafukan yanar gizo na masu ikirarin jihadi, ta tabbatar. Tuni dai gwamnatin ƙasar ta yi Allah wadai da harin da ta danganta da na matsorata da ƙungiyar IS ta kai. Ƙungiyar kare hakkin bil'adam ta ƙasa a Siriya kenan OSDH ta sanar a jiya Laraba cewa jiragen yaƙin Isra'ila sun kai wani hari kan wasu wuraren soji a ƙasar ta Siriya da ke ƙarƙashin ikon sojojin hambararren shugaban ƙasar Bashar al-Assad a lardin Latakia da Tartus da ke gabar teku. Jiragen yaƙin Isra'ila sun kaddamar da hare-haren ne ta sama da suka kai kan waɗannan wurare. Wannan ne karo na huɗu da Isra'ila ke kai waɗannan hare-hare tun bayan faɗuwar tsohuwar gwamnatin Bashar al-Assad. Babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya Laraba ya yi kira da gagarumin rinjaye na tsagaita buɗe wuta ba tare da wani sharaɗi ba a Gaza, kira na alama da Isra'ila da Amurka suka yi watsi da shi.